Wannan dai wasa ne wanda Alhassan Garko Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Bahagon Tabara. Tabara. Alhassan Garko Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Alhassan Garko Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Muhammad Sani Gidan Dare.
Eh to, Alhassan Garkuwa Bago 'Yan Sanda kenan, wanda yana ɗaya daga cikin zakar an wanda wasa huɗu kenan da suka rage a wannan gasar ta lashe motar gwamnan jihar Sokoto. Kuma gashi ya zo, wanda shi da Kosila da kuma Junior Ramadan dukkanin sun zo. Wato Bago Mai Tabara ne yake da Alhassan ya bashi dambe. Alhassan ya nuna mai cewa kai yaro ne, akwai kisa ɗaya kanka. Yace ya ci duka, a dai bashi fansa. So dambe ne wanda kaga Tabara tun da ya zo gidan nan bai samu abokin dambe ba, shi ma mai yawanci duka wanda suke a nan to ba su kai shi ba, kuma ba su a bashi dambe. To yanzu shine yake biɗar Alhassan ya bashi dambe, shine yake cewa ya bashi dambe, ya bashi dambe. Alhassan bai bashi dambe ba, wanda gashi Bago Mai Tabara ya riga ya ɗau zahi, kakarin shi ya ɓace, yana so a bashi dambe, yana so a rambata wannan dambe, wanda magoya baya ma na ɓangaren Gurmada da ɓangaren Jamus duka suna son su ga wannan dambe zai kayawa, wanda dambe ne tsakanin su, wanda dukkanin su matasa ne, ko in ce zarata ne, wanda dukkanin su suna ƙoƙari, kuma dambe ne wanda da duka lama idan aka yi shi za a biya yan kallo a wannan gidan, a wannan jiha kuma ta Sokoto.
Eh to, gaskiya ne, zaka kamar inda magoya bayan ko ina suke ta ƙoƙari gawa cewa ayi wannan abun, wato Bahagon Tabara ya zo. Wato daga bisani dai gashi ya ɗauko, in ka gasa za ga Usaini. Wato dai fansa ne kenan wanda Bahagon Zayyanu ke nema.
Eh lalle kan ka san kisa biyu ba, wato shi Junior Ramadan yawa Bahagon Zayyanu a jihar Sokoto, kuma shi ne kisan da yake kan shi har guda biyu ba ko ɗaya, wato kisa biyu. To shi ne wato kaga matasan 'yan dambe Bahagon Tabara, Bahagon Umaru sun zo sun ce za su anshi wannan damben, ba za a yi wannan damben ba, wanda kuma shi Bahagon Zayyanu din akwai kisa biyu kai ne wanda shi wato ba a Junior Ramadan ya mai a duka a jihar Sokoto, wanda shi yana ɗaya daga cikin abin da yake ci mishi rai musamman a jihar Sokoto. Kaga duka a Junior Ramadan ya mai kisa biyu a jihar Sokoto ba ko ɗaya. To kaga yana neman ya rama. So matasa matasa 'yan dambe, Bahago Umaru kaga ya ɗaga mai kisa huɗu, shi kuma ya ce a ina aka yi. So dambe ne wanda a magoya baya duka suna so su ga za a kayawa. Wato Bahagon Zayyanu ya ce ma Bahago Umaru ya jaye nan kawai ya bashi wuri sai su dambata, wanda ko mu za mu so mu ga za a yi a wannan babatawar. A to Junior Ramadan kenan yake ci gaba da taka rawa, wanda aka ɗauko mishi kiɗin wato kaftin uban faɗa Ramadan Garba Ramadan. To haka dai za a ci gaba da wannan, wanda a kowane lokaci na san wannan damben za a yi ne, ba za a fasa ba. Za mu so mu ga za ta kayawa, wanda kiɗin Bahagon Zayyanu shi ma da aka ɗauko, kaga ana nan ana ci gaba da wato magoya baya ne duka suka yi ciki, kuma inda suka wato jami'an tsaro suke ƙoƙarin su ga sun gyara wurin domin wato 'yan kallo su ga wanda ake ciki a wannan wurin. Wato wannan dambe ne wanda kowa magoya baya za su ga wanda za ta kayawa. A mu ma na ɓangaren za mu so Bahagon Zayyanu ya ce ya ɗauka, Junior Ramadan ya ce mai akwai kisa biyu a kanka, ya ce mai ya ɗauka, shi na ɗaya mai ƙasa da hannu, ya ce Bahago Umaru ya ce mai akwai kisa huɗu a kai ne, shi ne ya ce shi babu leyi kawai, amma dai shi ya ba shi dambe.
To Muhammadu Sani Gidi, Muhammadu Sani Gidan Dare, Shaban kenan, wato bara sa Isa Kasa.
Eh to Shaban a kaga duka 'yan dambe huɗu kenan sun cika, wanda Shaban da ke wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Raba, sai Alasan da yake wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Gwaranyo, da Junior Ramadan na Bodinga, da Kosilaye na Mako, dukkanin su suna cikin damben mota na gwamnan jihar Sokoto na karo na farko da ake yi. To kaga an ɗauki dukan waɗancan 'yan damben kuma kowa ya gansu, an tabbatar cewa lalle sun shigo jihar Sokoto. Wanda Shaban, kaga Shaban kenan, wanda gashi can a ɓangaren wato dan Moyi ya ɗauki kiɗin shi a wancan gehen, wanda Sha'aban ne shi ma ya riga ya zo, shi ma yana cikin 'yan damben da suka halaro a jihar Sokoto. Wato Sha'aban ɗan dambe ne na ɓangaren kudu, kuma wanda yake wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Raba, wanda wannan wasan za mu so mu ga wanda za ta kayawa, ganin cewa shi ma ana son a haɗa shi domin fafata wasan wa kasuwa kafin a kai ga wasan Wato gasa da ake yi, wato Sha'aban ka a wannan gidan shi ma kafin ya je a kuma.
To ga mamaki dai na ga Zango ya zo. Zango ko ne neman ya gwada damar sare akan wannan wasa.
Yango ya kawo gaisuwa ne, ya zo ne ya gaida Shaban a wannan wurin. Wato wanda kaga ga duka alama akwai gajiyar mota ga waɗannan 'yan wasan da suka taso daga jihar Kano suka zo Sokoto. Su kaga wato duka 'yan wasa suna zuwa su kawo gari su zo su wato gaisuwa irin ta girmamawa ta 'yan dambe. So kaga abu ne wanda wato kiɗin Jaharu a kura kenan aka ɗauko a wannan lokacin, wato kiɗin Jafaru balbalin bala'i kenan, wato shine Shaban yake rausayawa, shi ma yake girgizawa a wannan wurin a lokacin daidai lokacin da aka ɗauko wannan kiɗin. Wanda wannan wasa 'yan wasa gidan jagoranci jihar Sokoto 'yan wasa sun riga sun cika. Abinda kawai muke jira a ci gaba da fafatawa. Jama'a, Alhaji Baban Gida Asaba a bari haka ma Alhaji Yunusa mai agogo da gilas da yake fama da gaje da zazzaɓi, za mu ce muna fatan Allah ya ba shi lahiya.
To muna addu'a Allah ya bawa Alhaji lafiya kan wannan rashin lafiya da yake yi. To muna ma kowa da kowa fata alkhairi. Minti 2 da agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamil Jamal ke tare da ku kai tsaye a wannan wasa wanda da ba ne za a fafata tsakanin Bagon Washa da Bagon Alasan Shagon 'yan sanda. Wannan dambane da za a fafata, kowanne zai fafata wannan wasa. Muhammad Sani Dirge nan da me zaka ce wannan wasa?
To wasa ne na fansa wanda a turmin farko, wasa na farko da suka yi, wasan farko da suka yi, a shi Bahagon Alasan shi ya samu nasara, kuma nasara ta farko da aka samu akan Bahagon Washa a jihar Sokoto shine ya fara kashe Bahagon Washa a jihar Sokoto, wanda tun lokacin da aka buɗe wannan gidan dambe na jihar Sokoto Bahagon Washa yake a jihar Sokoto ba a buge shi ba sai Bahagon Alasan ya zo ya farmake shi. To dambe ne na fansa kuma na kuɗi da za a yi, kaga biyu kenan, fansa da kuɗi wato a tare kenan duka. A Bahagon Washa ƙasa ga minti ɗaya ya farmake Bahagon Alasan, wato ya shi fansar shi kenan.
Wato gaskiya ne na ga gurma da sun taso suna ta murna akan wannan lokaci wanda har yanzu bai farfado ba. Dambe shiga mai kyau ya killace shi. Mai sallah wasiƙa balangada.
Jiya ya kashe uku ga yini, shekaran jiya uku ga yini, yau ya daga uku ga yini, sabbata kuka ga ya mini, yau ka yau gaba kura ba na.
Me da farko. Shiga mai kyau, mai sallah, mai sallah, mai sallah, mai sallah, mai sallah, mai sallah. Wasiƙa, wasiƙa, shiga mai kyau. Ya ba wasiƙa lamuni. Shiga mai kyau. Wasiƙa, shiga. Tilmi na farko shagon Hayatu, shagon Manu, Manu shagon garkocin do gaban mai kallo gajeren wando baki daga ɓangaren Gurmada. Shiga mai kyau, Manu shagon garkocin do, Manu shagon garkocin do a masa shagon Hayatu. Manu na ƙoƙarin sarrafa mamakin tazara da hawa kari shiga.
Manu Hayatu. Shiga mai kyau. Manu shagon garkwacin ɗau. An rufe tazara. Hayatu, Hayatu na cikin tashi hankali. Hayatu ya zo mace. Manu. Aljanin bagon tabara.